Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Akan addu'o'i bayan an sallama daga sallah, abubuwan da ya kamata, gaskiya Annabi yanda yake yi, kuma bai taɓa nema daga mamun wanda suka yi sallah ya ce a yi Fatiha ko a yi wani salatu ko a yi wani abu. Yanzu mun gane limamai na yanzu, sai ka gani addu'o'in da Annabi ya bada wanda ya kamata a yi su bayan sallah ba a yi su ba, sai ka gani sai su ce a yi Fatiha, a yi istighfar, a yi wani abu. Wannan kowa shine zai yi, ba yanda limami yake so ba ne. Shi limami shi ma ya kamata ya yi addu'a yanda kowa yake yi. Annabi Muhammadu in ya sallame daga sallah, farkon abin da yake yi sai ya yi astaghfirullah, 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 sau uku yake yi. Kuma daga baya sai ya ce Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Wannan addu'an yake yi. Kuma sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma sai ya ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kenan wannan yake yi. Kuma sai ya fara tasbihin shi, subhanallahi kafa 33, sai ya ce subhanallah, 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 subhanallah. Daga wannan hannun shi na dama da yatsun nashi guda biyar yake kilga so 33 yanda muka faɗi. In bayan 33 kuma ya yi subhanallah, sai ya yi walhamdulillah, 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 walhamdulillah so 33. Kuma sai ya yi wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar so 33. Sai ya kammala ya cika, kenan nan an samu 99. Sai ya cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, sai ya zama 100. Kenan bayan wannan tsaya ake a yi kuma kowane bayan ƙarshen sallah sai ya karanta Ayatul Kursi kafa guda guda, kuma Falaki da Nasi kafa uku uku a sallan magariba da sallar asuba, kuma sauran kafa guda guda yake, kul wallahu da kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas. Kuma yan kare wannan sai ya ce Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban, kenan wa amalan mutaqabbala. Kenan waɗannan abubuwan ne Annabi yake yi, ya kamata mu yi koyo da shi. Kar ku yi gaugawa a ce a yi abu, a yi addu'a, a yi Fatiha. Wannan bai taɓa yi ba, kowa ya ce su yi addu'an shi. Kenan ba ya kamata ba mutane limamai suna wuce gaba, gaskiya suna takura ma mutane, suna yanke musu addu'o'insu. Abin da ya dace a bari kowa ya kare addu'an shi, in yana so daga baya sai a yi Fatiha, in ana so a yi karatun Fatiha. Amma ya kamata wannan addu'o'in gaskiya sunna ce babba mustahab. Kenan bai dace ba mutane su yi gaugawa ba su yi ba wannan tukun nan a tashi ko a tahi, in ba wani uzuri ba, ba wani darura ba. Ya kamata mutane su tsaya su yi shi, kar su nemi a yi Fatiha daga wajen mutane. A ba hana ba Fatiha, amma daga baya. Wannan da Annabi ne muke koyo koyo, yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Kenan ya ce wannan ma yana cikin sallah, ko da yake ko daga baya ne ma, kenan ya allaka da sallan. Kenan bai dace ba a yi gaugawa a nemi wajen mamun sai a ce a yi Fatiha, wannan duka, ko a ce a yi salatin nabi ko wani ulwallah, wannan duka ba haka bane. Ga yanda Annabi ya faɗi, yanda na gaya muku, shine ya dace mutane su yi. Kuma da hannayen shi da yatsun shi yake ƙirga wannan abin duka, 33, 33 so 99 nan. Kenan tasbihin ba an hana ba ne, amma shi da hannayen shi yake yi. Kenan daga baya in addu'an ka diyawa ne, kana iya ka lissafa da tasba, baya komi. Amma a lokacin sallah gaskiya an kare yadda na faɗi, Annabi yadda yake yi, a bar mutane su yi, kar a nemi Fatiha ko a yanke ma mutane kafin su kare addu'o'in nasu. Wassalam.